1991 a lokacin ƙungiyar Izala ba ta daɗe da rabuwa biyu ba. To a lokacin ne kuma sannan na gama haddata, to an ɗauke ni a matsayin mai jan baƙi. A wannan lokacin 1991 ni ne kaɗai matashi mai jan baƙi duk Kano.
Ya salam.
Ni ne kaɗai matashi wanda yake ya haddace Ƙur'ani kuma yake ja Izala baƙi. Saboda haka duk wayannan manyan malaman na Izala na lokacin, daga Sheikh Yusuf Sambo zuwa Sheikh Rabi Daura zuwa Sheikh Abubakar Ikara, ba wanda ban jawo baƙi ba.
Ya salam.
Sannan a Kano kuma ni ne dai jigon jan baƙi na abin nan na Izala. Sannan masallacin Murtala da aka samu a lokacin, mu ne muka fara tahajjudi a wannan masallacin kamar yadda na ce, kuma shine na uku a duk Kano. Da ni da Sheikh Kabiru Gombe in yi in bashi, mu ne wanda muka fara yin tahajjudi a lokacin, saboda shi lokacin yana zuwa Kano, shi Sheikh Kabiru Gombe kuma yana jawo Sheikh Abdullah Pakistan baki a tafsiri a nan masallacin Tudun Murtala. To ni kuma anan nake, saboda haka ni ne nake jagoranta tarawih, shi kuma yana yin da biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي إلا تذكرة لمن يخشي تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلي الرحمن على العرش استوي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثري وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر ويخفي. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Ya salam. Allah ya saka da alheri ya ƙara albarka. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyan mu, musamman masu kallon mu da sauraron mu a channel ɗinmu na YouTube AD Plus Hausa da sauran manhajojin da ake sauraron sauti irin su Apple Podcast da kuma Spotify Podcast da sauran kafafen ko in ce dandalin sada zumunta da ake bibiyan mu da kafan TV da rediyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a wani shiri ko in ce ci gaban shirinmu da ya gabata da babban bakon da muke tare da shi. Amma kafin nan, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Alaramma Podcast, inda masu bibiyan mu da kuma waɗanda wannan shine karansu na farko na bin wannan shiri. Shirin Alaramma Podcast ne da ke zuwa muku a kafafen da na ambata ko dandalin da na ambata daga farko. Sannan ya mai da hankalin wurin gayyato baƙin da suke a makaranta Alƙur'ani, alarammomi, ma waɗanda suka yi gwagwarmaya, waɗanda suka ga jiya suka ga yau, da waɗanda muke tasowa tare da su, ma'ana mu ji ya rayuwarsu da Alƙur'ani yake kasancewa. Inda shirin ya fito wurin kawo muku baƙi ko kasa baƙi zuwa kashi uku. Akwai kashin da magidanta iyayenmu magabata waɗanda suka daɗe a harkan suka tsufa a wannan harka mai albarka suke shigowa. Sannan kuma kashi na biyu, irin baƙonmu da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, matashi wanda bai kai wancan shekarun nasu ba, wanda kashi na uku kuma ta yiwu mai irin shekaru na ko kuma ƙannenmu da ke tasowa waɗanda suka haddace Ƙur'ani suka fara rayuwa da shi a matsayin abokin rayuwa, a matsayinsu na makaranta nake nufi, da kuma gwagwarmaya. Duk da Alƙur'ani ba a cewa wanda ya haddace ƙarami ne, saboda kyauta ce, baiwa ce Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa ga wanda ya ga dama kuma ya zaɓa bi iznihi tabaraka wa ta'ala. Idan masu kallon mu suna bibiyar mu, mun kasance tare da babban baƙo, Alaramma kuma Dakta Gwani Ibrahim Ilyas, wanda shine shugaba Ubayyu bin Ka'ab Islamic Foundation da kuma Itqan Online Islamic Academy. Shine ya ƙirƙiri waɗannan Cibiyoyi masu albarka, kuma shine shugabanta banda karantarwa nan da can gida Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Dakta, barka da sake dawowa. Alaikum salam rahmatullah. Shirinmu ina ga mun kai wani mataki da muka tsaya a gaba mai matuƙar muhimmanci, wanda mun tattauna akan abin da ya shafi karantarwa, wanda ina ga ya kamata mu ɗan yi waiwaye daga nan mu ga tsaraban da muke da shi duk da haka a wannan gaba.
Yake to alhamdulillah, gaskiya duk sanda za a yi magana karantarwa, to akan kasa ta kashi biyu. Akwai wacce za ta iya zama formal, misali za a iya cewa ta gwamnatance, da wacce ba ta gwamnatance ba. To ɗazu muna magana akan wacce take ba ta gwamnatance ba, shine na buga misali da ita wannan misali Ubay bin Ka'ab. To da kuma tsarin tafiya ta ƙungiyar Izala a lokacin 1991, a lokacin ƙungiyar Izala ba ta daɗe da rabuwa biyu ba. To a lokacin ne kuma sannan na gama haddata, to an ɗauke na matsayin mai jan baƙi. A wannan lokacin 1991 ni ne kaɗai matashi mai jan baƙi duk Kano.
Ya salam.
Ni ne kaɗai matashi wanda yake ya haddace Ƙur'ani kuma yake ja Izala baƙi. Saboda haka duk wayannan manyan malaman na Izala na lokacin, daga Sheikh Yusuf Sambo zuwa Sheikh Rabi Daura zuwa Sheikh Abubakar Ikara, ba wanda ban jawo baki ba.
Ya salam.
Sannan a Kano kuma ni ne dai jigon jan baki na abin nan na Izala. Sannan masallacin Murtala da aka samu a lokacin, mu ne muka fara tahajjudi a wannan masallacin kamar yadda na ce, kuma shine na uku a duk Kano. Da ni da Sheikh Kabiru Gombe in yi in bashi, mu ne wanda muka fara yin tahajjudi a lokacin, saboda shi lokacin yana zuwa Kano, shi Sheikh Kabiru Gombe kuma yana jawo Sheikh Abdullah Pakistan baki a tafsiri a nan masallacin Tudun Murtala. To ni kuma anan nake, saboda haka ni ne nake jagoranta tarawih, shi kuma yana yin da biyu. So bayan haka an sa karatun Alƙur'ani a nan masallacin, to aka bani ni ne mai karantar da Alƙur'ani. Ma'ana an ware kowace rana da karantarwa, cewa kowace rana ga kaza. Misali kamar Sheikh Abdullah Pakistan yana yin Kitabut Tauhid, Sheikh Muhammad bin Uthman yana yin tafsiri na Alƙur'ani. To ni kuma an bani wannan karantar da Alƙur'ani, mun faro daga Bakara har abin da ya samu. To wannan ita ce officially da zan iya cewa karantarwa da ne a abin nan ɓangaren irin wannan. Sai kuma ta wacce nake yi, sai kuma waɗanda ne ta'asisi, kamar yanzu Itqan Islamic Online, wani tsari ne na fito da shi na karantar da mutane, saboda yanzu muna cikin digital revolution. Yanzu makaranta ba sai ka ɗau littafi ka je ba, duk inda kake. To sai muka ga ta yaya ne mutanen da ba su samu damar yin karatu a da ba, kuma yanzu suna son Arabiya ko suna son karantar Alƙur'ani. Har yanzu yanda ake kallon cewa mutane kamar sun kai wani matsayi akan Alƙur'ani, har yanzu akwai wanda da sauransu gaskiya. Har yanzu in kana so ka ji tajwidi yanda kake so, akwai wanda har yanzu zaka ji ba haka ya kamata a ce sun yi ba. To sai muka ga ta ina ne za mu toshe wannan matsalar. To sai muka buɗe muna karantar da abubuwa tun daga abin da ya shafi ƙira'at, mun gama mu ba da ijaza. Sannan muna karantar da shi beginners, mun ɓalla abin gida uku: akwai mai farawa, akwai tsaka-tsaki, akwai kuma wanda yake ƙwararre. To kowa akwai inda muke sa shi. Bangaren karatun Alƙur'ani akwai wanda shi sanin baƙi ma yanzu zai koya, to akwai ɓangaren sa. Akwai wanda daga Fatiha zai faru, akwai wanda shi kul a'udhu bi rabbin nas tanan zai faru. To kowa akwai inda muka aje shi. Sannan akwai abin da ya shafi manyan abubuwa wanda ba mu da su a nan, ko akwai kishirwarsu, kamar a ce qawaid fiqhiyya ko su usulul fiqh ko shi kansa mustalah. Akwai ɗaliban ilimi suna da kishirwarsa. To da mun zaɓo manyan littattafai kuma waɗanda suke masu mahimmanci, ba wai manya, ina ce manya ina nufin masu kima, amma ba wai masu tilin shafuka ba. Littafi ne wanda shafinsa bai wuce 100 ba ko 150, ta yanda ɗalibi ba zai ƙosa ba. To mun sassa wa'annan, muna yin rikodin, sai mu tura wa ɗalibi ya saurara sanda yake so. A sati mu tura darasi aƙalla guda 10 kullum. A kwana 4 za mu tura, a kullum za mu tura darasi 2 zuwa 3 har kwana 4, kaga 10 zuwa 11. To sai mu ba da hutun kwana 3, wani satin mu haka. To da haka a yanzu haka muna da ɗalibai sama da 100 a wa'annan levels ɗin namu, kuma ɓangarori ɗalibai ta ko ina inda baka zato. Akwai wasu daga Algeria, wasu daga Tunisia, muna da ɗalibai da yawa daga Niger.
Sannan mafi yawancin ɗalibanmu ma ba daga Kano suke ba gaskiya. Yau mu wayanda suke tare da mu saboda suna ganin mu, su sun fi gane su zo jikinmu. Amma wayanda suke nesa, wato su sun fi amfana da wannan tsarin namu. Amma dai muna bakin ƙoƙari dai yanda kowa zai amfana da wannan. To ta ɓangaren abin da ya shafi informal kenan. To na formal shi kuma, kamar da nace, na karantar a wurare da yawa. Misali a Jami'ar Musulunci ta Malaysia na karantar shekara 3. Akwai wacce ake kira Jami'atul Madina Al'alamiyya, ita ce Mediu. Ita na gama 2015, a lokacin aka ɗauke ni assistant professor. To nan ma na karantar wata 6. Sannan sai kuma a nan gida da ita Legal da Northwest, officially kenan. To sai kuma wa'annan, to in an tattara dai wannan su ne karatuttukan da muke, sai kuma na majalis da wurare dai da na majalisina da kuma na wasu wurare da lakcoci. To wannan shine abin da zamu iya kira akan karantarwa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu yi dan shi.
Allahumma amin.
Amin, insha Allah.
A kar mai tuya mu manta da albasa, Alaramma. Ɓangaren qira'at.
Da kyau. To alhamdulillah, qira'at, kamar yadda muka ce mun kasa shi gida biyu. Akwai masu so wa'anda su personally suke yi. To wa'annan abin da muka fi targeting su ne wanda suka haddace Qur'ani gaskiya. To wanda suka haddace Qur'ani, su wa'annan muna ba su nasu na kansu. Nan a Itqan Online ɗin nan shi ma akwai ɓangaren qira'at wanda Shatibiya muke yi, muna binta da Hausar recording. Tsarin mu shine sai mun sauke ta gaba ɗaya. A yanzu haka mun wuce baiti 300. Saboda haka mun yi nisa a cikinta da Hausa. Za a gama kuma zai zama abin nan. Kuma duk wa'annan darussan gaba ɗayansu in mun gama, kowane yana nan za a mai da shi memory card babba kawai, ya zama ba sai iya ɗaliban wannan makarantar ba, zai zama an tare shi kawai, duk mai so zai zama ya mallake shi. Yauwa, wayannan na masu zuwa ta online kenan. Amma na fili su ma akwai ɗalibai, sannan kuma akwai daurat na ƙira'at ɗin su kansu da na usulul tafsir. Muna, kamar da aka sani, daura ana tattaro karatu ne na shekara shekara 2, a matse shi a kwana 2 ko kwana 3, a fara 8 a gama 5, wani lokacin ma har 6. To wannan karatun da zaka shekara nawa kana yi, in aka matse shi a kwana 2n nan, in aka baka mukulli, to in ka tafi zaka dora. Kuma musamman tunda yanzu zamani ya zo ga WhatsApp ga sauransu, da abin da baka gane ba sai ka tambaya. To wannan gaskiya shine abin da muke yi a yanzu. Kuma muna da ɗalibai kuma musamman qira'at wanda ma suka fi amfana da mu shine misali lokacin da muna muka aka buɗe Quranic Sciences a Legal, wanda wannan ya ƙara mata ɗaukaka da kuma ma zama popular cewa kowa ya ce an buɗe Quranic Sciences. To kuma ana targeting alarammomi, aka sassauta cewa ba sai mai takarda ba ya zo abin nan. To wannan sa alarammomi sun shigo kuma sun koyi ƙira'at ɗin nan. A yanzu magana da nake akwai masu PhD daga lokacin da aka fara. Ni na karanta tun daga 2004. To a ɗaliban mu na 2004 a yanzu akwai wanda malaman jami'a ne kuma suna da PhD, kuma asali wasunsu sun zo ma ba takarda. Saboda haka wannan ya ba kismin popularity sosai gaskiya. Yawa, to ina ga a ɓangaren dai qira'at wannan shine abin nan ƙoƙarin.
To duk da haka dai kar mai tuyan mance da albasa, a karo na biyu ina sake maimaitawa. Qira'at naka na karan kanka fa, duk da na san da gani babu tambaya, akwai bakwai can, akwai uku.
Eh, gaskiya.
Aka haɗa sun bada 10.
Guda 10 ba.
Eh, to ban sani ba ya aka same su a gurguje misali.
Eh, to alhamdulillah.
Daga can ne ko kusa da aka ce Misra ko a nan gida?
A Kulliyatul Qur'an. Ai abin da yake a Kulliyatul Qur'an, dama an gina ta ne akan sanin Qur'ani da duk wasu ilimansa.
Ya salam.
Duk wanda ya Kulliyatul Qur'an, to gaskiya ita jami'a Islamiyya manhajarta wato tana da kyau sosai ta yanda an tsaro ta, an dai ka mai da hankali, to ana sa ran zaka fita malami a ɓangaren ilimin addini gaba ɗayansa.
Ya salam.
To sai kuma issue na takhassusi, ma'ana ɓangaren abin da za ka yi takhassusi a cikinta. Amma in ba haka ba, akwai tsarin da aka yi cewa komai ka taɓa kuma ka samu kaso mai tsoka. Misali a tsarin su, idan Kulliyatul Qur'ani kake misali, duk abin da ya shafi alaƙa da Qur'ani da ilimin Qur'ani, to an tsaro yadda za ka san shi. Misali tafsiri da ƙira'at, wannan su suka fi komai yawa. Ana yi Asabar, Lahadi, Litinin. Ana ba su wannan lokacin kuma hissa farko sanda kake da ƙarfinka. Ana fara 7:30 zuwa 10 a fito break, sannan sai a wasu darasin. Gobe ma haka, jibi ma haka, to sannan sai a ci gaba. Sauran kwanukan sai ne ba za a ƙira'at ba. Sannan da tafsiri. Ƙira'at ina ji 6 ne a sati, tafsiri 5. To in ka lura kaga ai an zuba su. To a shekara ukun farko za a gama da Shatibiya. A shekara 3 daga level 1, 2, 3 ba za ka wuce nan ba sai ka da Shatibiya.
A shekara ta huɗu za a yi durra, ita baiti 200 da wani abu ne. To idan an haɗa, to kaga kayi ƙira'at guda 10 kenan. Ma'ana an tsaro tsarin cewa ba za ka fita ba sai ka gama da ƙira'at guda 10. Sannan akwai tsari kuma na sauran ilimai, shi ma an tsaro. Misali idan hadisi ne, an tsaro cewa wa'innan sitta ɗin za a ci kaso mai tsoka a kowanensu, daga Bukhari zuwa Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i. Kafin a fita daga shekara ta huɗu sai an yi wa'innan sitta ɗin, kowane za a kwashi kaso mai tsoka a cikinsa. Yawwa. Sannan an wannan ce misali fiqihu, bidaya wan nihaya ake. Yan kula da shari'a sun fi da yawa, amma kuma ɗin za a yi muku ɓangaren usulul fiqh muzakkira ne. Abin da nake so in ce shine a kowane ɓangare ana yi, amma tunda tambaya ce akan qira'at, to ta nan ne ake samun qira'at gaskiya.
Allah ya saka da alheri. Kafin mai nisa, a cikin makaranta magabata, ka fi son waɗannan bayan Allah guda uku malaman da duniya ta shahara da su. Musamman a ɗazun mun ji, ko in ce a darasinmu na da ya gabata ko shirin da ya gabata, mun ji sautin Abdul Basit. In ban mance ba. Ban sani ba sauran waɗanda ka fi son sautin su, idan akwai wanda za ka iya karanta mana da wata ruwaya daban kafin mu karkar shirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي إلا تذكرة لمن يخشي تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلي الرحمن على العرش استوي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثري وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر ويخفي الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Salam. Allah ya saka da alheri ya ƙara albarka. To aka makalla kafin mu karkare, Alaramma, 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 Alaramma podcast. Ya rayuwar Alaramma take da Alƙur'ani tun a da da kuma yanzu?
To alhamdulillah, mun kula da irin wasiyoyi na Abdullahi bin Abbas da kuma malamanmu cewa idan ka samu Ƙur'ani to yanzu aiki ya same ka.
Ya salam.
Kuma wanda ya ƙara jan kunnen mu akan wannan shine Imam Shatibi, akan da yana magana akan ƙari'an Ƙur'ani can ƙarshe ƙarshen da zai rufe ta, da yana lissafa bayan Allah hafizai siffar su, yana cewa idza kabbaru fi akhirin nasi ardafu ma'a alhamdi hatta al-muflihuna tawassula. Ma'ana su ƙari'ai hafizan Ƙur'ani su ne idan sun yi takbiri a ƙarshen suratul Nas, duk da dai takbiri manhajin Ibn Kathir ne, misali daga suratul Duha zuwa ƙarshe a ce Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. To amma daga baya an karɓe shi, wasu madaniyun misali da suna yin sa, har ma wanda ba su ba suna yin wannan. To shikenan sai aka bar shi cewa kuma wace ƙira'a kake a ƙarshe idan sun yi Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, sun yi qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas har ta, a matsayin sun sauke Qur'ani kenan, minal jinnati wan nas, to ba sa tsayawa. Ardafu ma'al hamdi hatta al muflihuna tawassula, sai su dawo su ɗauko Fatiha kuma, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kuma sai sun zo ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. To sai su huta, to kuma sai a ci gaba da sabuwar sauka. Ma'ana abin da ake so a nuna kenan, ba sa suna gama sauka sai su ɗauko sabuwa. To wannan abin da wannan yake nunawa shine ƙari'in Ƙur'ani yana gama sauka ya ɗora wata, ba shi da hutu. To amma idan mun kalli yanda magabata suke kakkasa Ƙur'ani, Suka mai da shi, akwai wanda yake sauka subu'i subu'i misali ya mai da shi a kwana 7. Akwai wanda a kwana 3 ma. Akwai wanda ma fiye da haka gwargwadon himmarsa. Mu ma da akwai wani lokaci da sanda muke neman karatu ni ina sauka ma a rana ɗaya.
Ya salam.
Ina sauka idan na fara ƙarfe 7, kafin ƙarfe 5 na sauke Ƙur'ani.
Allahu Akbar.
Wannan sanda ina karatu kenan, sanda ina karatu, amma yanzu ba na yi. Yauwa, to amma dai daga baya da su abubuwa suka yi yawa, sai ya zama mutum yana yin izu 10, yana iya yin 15 a rana.
Lokaci yanzu ƙwarai da yanayi.
To har dai ta kai yanzu in ka yi izu 2 a rana ya wadatar ko izu 1. Duk dai abin da za ka yi kar ka wuce izu a wata ɗaya ko wata 2 baka sauke Alƙur'ani ba ko me a gabanka. Saboda wannan zai baka dama ka riƙa ganin haske a rayuwarka, wanda karatun Alƙur'anin nan kawai shine sirri gaskiya.
Ya salam.
Kuma gidan da ake karanta Alƙur'ani akwai albarka a ciki. Da dai abubuwa dai da yawa da suke ƙara wannan.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka dai abin da muke nufi shine muna yin ƙoƙari mu ga mun shigar da Alƙur'ani. In wani aiki ne muke yi, za mu riƙa yin karatun Alƙur'ani a baki. An tuƙa mota ne, kana yi kana karanta Alƙur'ani. Kan ka je wani garin ka yi izu kaza. To duk waɗannan abubuwan dai su ne yawmiyatul qari.
Dole ya saka da alheri. Duk da haka, Dakta, ina ga mu ɗan koma lokacin baya da ake hadda. Sani ba akwai surorin da suka fi baka wahala yayin da ka zo haddan su game da wasu ayoyi da suka fi baka wahala. Sannan akwai ayoyi ko surori da ka fi jin daɗin karanta su. Sannan kuma ya za a ƙarana mahaddaci da hakaito abin da yake karantawa misali na ma'ana da tadabburi da abin da ya kama da haka.
Gaskiya farko dai dama shi Alƙur'ani an saukar da shi ne gaskiya a tadabburinsa asasan. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa litadhakkara ulul albab.
Na'am.
Shi wannan littafi mun saukar maka da shi ne domin a tadabburi. Tadabburin nan ne zai baka dama ka san kunuz da asrar na Alƙur'ani.
Ya salam.
Nan ne zaka samo ilimin sociology, economics, anthropology. Ibn Khaldun abubuwan da ya a muqaddima galibi ya samo su ne daga Alƙur'ani. Sanin sirrin Alƙur'ani ne ya sa ya san wannan. Sannan duk waɗanda muke girmamawa a ɓangaren ilimin boko, za ka ga su ai ba jami'a suka yi ba. Amma in an tashi a sociology, economics, za ka ji ana citing su Adam Smith. A ɓangaren nazariya ta law da wani manyan abubuwa wanda wasu theories za ka ga su dai su Karl Marx ake kira da su Adam Smith, amma su ka nuna min jami'ar da suka yi ba ta jami'a suka yi ba. Samuel Johnson wanda ya yi inventing ɗin dictionary, shi ai shi ma bai makaranta ba. Garinsa yana nan a Ingila, Lichfield Cathedral ma akwai church ma a kusa da gidansa, za ka shiga ka aje kuɗi. Gidansa ma museum ya zama, amma bai makaranta ba.
Ya salam.
Ashe ƙwaƙwalwa tadabburi shi yake shine solution na komai. Ana danganta talaucin da muke da shi da rashin ci gaban al'alamin Islami akan rashin kulawa da tadabburi ɗin. Suna cewa the most expensive thing in the world shine ignorance. Ignorance, jahiltar abu shine abin da yafi komai tsada. Ai saboda baka san kaza ba ne shine zaka ba da kuɗi ka ce ai maka gini, saboda kai ba za ka iya ba. Ka ba da kuɗi ka ce ai maka mota, saboda kai ba za ka iya motar ba. Ashe jahilci shi yafi komai tsada kenan. Shi yafi komai tsada saboda sai ka ba da kuɗi a maka abin da baka iya ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yauwa. To ashe kaga rashin tadabburi shi, saboda haka Qur'ani an saukar da shi ai tadabburi kuma ai tadhakkuri. Tadhakkur shine ka tuna lahira kuma ka ji tsoron Allah. Tadabburi kuma ka ga ta ina Alƙur'ani zai amfane ka duniya da lahira.
Ƙwarai da gaske.
Kuma babban abu mafi muhimmanci wato kai relating ɗin Qur'ani da rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhu alquran, kamar da Nana Aisha take faɗa cikin hadisin ta mashhur cewa ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya Qur'ani ne, wa innaka la'ala khuluqin azim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe lalle mai karatun Alqur'ani a ga Qur'ani a cikin ɗabi'arsa. Ya Hafiz alquran lasta bihafizin hatta takuna lima hafizta mutabbiqa. Madha yufiduka an tusamma hafizan wa kitabu rabbika fil fuadi mumazzaqa. Ya kai makarancin Alqur'ani baka zama hafizi ba sai kana tatbiki, kana aiki da abin da wato ka haddace.
Ya salam.
Menene fa'ida a kira ka hafizi amma ka ga koyarwa Alqur'ani, ka ɓaɓɓalla ta, ka mazzaka ta, ka take ta? Saboda haka lalle mu sani ranar kiyama Ubangiji ba zai tambaye mu aya nawa muka haddace ba ko mu haddace Qur'ani ko a'a. Abinda zai tambaye mu shine mun yi aiki da Qur'ani ko kuwa ba mu ba. Idan mun yi aiki da Qur'ani shikenan mun ci nasara ko da ba mu haddace shi ba. An ko mu aiki da shi ba, To mun faɗi ba nauyi kuma ko da mun haddace shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka lallai mu yi aiki da Ƙur'ani, kuma Ƙur'ani zai zama hudan, shiriya gare mu, kuma zai zama shifa, waraka a gare mu. Sannan na manta ɗaya segment.
Lokacin hadda, ƙwarai da gaske lokacin hadda, suran da tafi baka wahala.
Yawa sura gaskiya akwai wurare wanda suke mashahurai, suna da wuya sosai. Akwai waɗanda su gaskiya mashahuran ne, kuma ni ba sa daga cikin waɗanda suke bani wuya. Sam sam.
Akasi, ya salam.
Akwai irin su izin kulawallau sun shahara, irin su wal baladu tayyib sun shahara da wuya. So amma gaskiya ni duk galibin wuraren da ake kira da wuya, gaskiya na kai wani lokacin da bana jin wuyar ko ina a Ƙur'ani.
Ya salam.
Wanda kuma ba ni na faɗa ba ma, duk masu bi na sun yadda haka. Misali akwai lokacin wannan tarawih wanda bayan mun yi wancan, akwai lokacin da ni kaɗai na zo ina yi sai in izu 6 ni kaɗai kuma bana faɗuwa. To a lokacin na gamsu bana jin wuyar ko ina.
Ya salam.
Lokacin da na je tahajjudi da tarawih Singapore, idan na karatu suna leƙowa su riƙa dubawa da Ƙur'ani a hannuna ko babu. Saboda su sun saba hafizansu suna faɗuwa.
Ya salam.
So ni kuma na zo bana faɗuwa, sai mata su riƙa musu suna cewa akwai Ƙur'ani a hannuna, wasu ce ba Ƙur'ani. To in ana sallah sai kaga sun riƙa zuwa suna leƙowa su ga hannuna da Ƙur'ani ko babu.
Ya salam.
To amma duk da haka alhamdulillah, ina tunanin akwai wannan wuri, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu. Wannan izin gaskiya na daga izin da suka bani wuya da na dawo na ce to zan ga yanda zamu yi da shi, da na rubuta shi a allo, wato na bar shi, yadda na bar shi ya kusan ma shekara shi wannan izin, sanda ina saukar izu izu. Da na rubuta shi a allo kawai na ƙi wanke shi, sai dai riƙa wanke bayan kawai. Amma shi na ƙyale shi, ina jabota shi da bangoge shi saboda ya zama ya zauna sosai, ya daina latsa ni haka.
Ya salam, ya salam.
Yau ko in daina latsa shi. Yau to abin da dai ya faru kenan. To gaskiya alhamdulillah, kuma irin su Suratul Rahman suna daga wuraren da nake jin daɗi, su Suratu Maryam ina jin daɗin su sosai gaskiya.
Ya salam.
Suratu Yasin ma ina jin daɗin ta matuƙa. Insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. Ina ga kafin mu karkare ya shirin podcast Alaramma a daidai wannan lokaci, wasu shawarwari za ka bayar ga mahaddata da ke tasowa, misali diba da ƙalubale, in ka diba ƙalubalen rayuwanka da yadda kai karatunka a baya tun daga tsangaya da islamiyya da karatuttuka, na san biyayya da kuma yadda ɗalibai suke, za ka ƙara na nan ka ce nan ya fi nan ko nan kaza ko nan kaza, da kuma 'yan zamanin mu a yanzu da ke tasowa wanda kansu da tunaninsu ya sha bamban da irin naku. Ban san wani tsaraba za ka ba su ba.
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya distraction na farko ba iri ɗaya ba ne a zamaninmu da yanzu. A wancan lokacin gaskiya sai da na zama bana kallon TV, fina-finai da na sallama da su.
Ya salam.
Da na san wa'annan abubuwan, da wani actor na san shi da tarihin, amma duk sai da na watsin da daina kallon TV. Duk wannan san rediyo da rashin misin sai da na haƙura da shi daga baya. Sannan kuma duk da lokacin kaga ba WhatsApp ba Facebook ba sauransu. To gaskiya yaranmu ne yanzu ina jan hankalinsu su guji wa'annan ga duk wanda yake son yi karatu. Su kansu garin da ake wa'annan 'ya'yansu ba sa barin su da waya. Baturiya ko bature bai yadda ɗansa ya zama an ba shi waya ba in bai gama secondary ba. Amma mu yanzu yaran mu ga su nan burgewa ne a sakar musu waya. Sannan akwai issue na haƙuri gaskiya. Haƙuri mu yanzu gaskiya wani zamani ya zo na son gaggawa haddace Ƙur'ani. Shekara ɗaya, shekara biyu kuma ka ce kai abin nan. Ka yi maganar ƙimanta karatu da ƙimanta malami ko da ka haddace. Wannan yana da kyau sosai. Gaskiya tarbiyya ta yi ƙaranci yanzu a ɓangaren karatu. Babu shakka a wannan al'ummar ce fa za ka ɗau lokaci kana karantar da yara. Misali ko da tahfiz ɗin ce. Za ka ɗau lokaci kai shekaru kana karantar da yara, amma kan wani saɓani sai a zo a cire yaran daga wannan makarantar a canza musu makaranta. Bayan canza, sanda aka canza musu makaranta fa ba kai baka ƙwace karatunka da ka ba su ba. Idan sun je can da naka za su ɗora, amma in sun fita kuma credit ɗin sabuwar makaranta zai koma, ba ruwansu da kai.
Shi ƙwarai da gaske.
Kuma ko da makarantar taka ma a nan suka sauka suka abin nan, da sun sauka in sun tafi ba ruwansu da kai. Wani ma ba zai sake cewa kai malaminsa ba ne ko shekara nawa ne kuma. Kuma ko yana ganin ka a Facebook ko postin kai ba zai liking ba ko ya comment. Ba zai ko sallama ba zai maka ba. To wannan ƙoƙoƙin ba inda za a same shi sai ɗaliban zamani na Najeriya. Yauwa. Sannan Kuma ko da bauta kai akan hadda yara, ka haddace da su Qur'ani, suka samu walwala, suka tafi suka samu duniya, kai fa kana nan watakila baka da mota, baka da gida, su kuma duk sun mallaki wannan. Amma ko taimako ba da zai sake kallon ka. Amma da zaka mutu kuma da gudu za su rugo suna kuka suna cewa kai malamin su ne. A wannan al'ummar ne ake samun irin wa'annan yara. Saboda haka lallai akwai gyara sosai a cikin tafiyar mu. Dole ne ɗalibi ya girmama Alƙur'ani. أرأيت أعظم أو أجل من الذي يحيي وينشئ أنفسا وعقولا قل للمعلم وفيه التبجيل كاد المعلم أن يكون رسولا, كما عند شوقي yake faɗa. Kana ganin akwai wani wanda ya kamata a girmama, a kambama shi fiye da wanda shi raya kwakwale yake, ba gina jikin mutane, kwakwalwarsu yake abin yake ba wa rai ruhi. Shi ilimi ghidha'ur ruh ne. To ka girmama malami, inda akwai wanda zai zama annabi ba bayan annabi to da malami ne. Saboda haka lallai lallai mai girmama malami, wannan shine wasiyarta gaskiya. Akwai ƙarancin girmamawa har yanzu. Ko wani yaro shi ma ya haddace Qur'ani, wato zai ga cewa ma dan me zai girmama ni, sai ya gaba. Inda yana son albarka sai ya dawo ya girmama malaminsa.
Ya salam.
Mu ma duk ba haka muka yi wa malamanmu ba, har yanzu muna cewa malamanmu ne. Mun haɗu da su suna cewa mu ne malaman, muna cewa ba mu yadda ba, mu ne ɗaliban. Saboda za mu tuna sanda wane yake rubuta Qur'ani, mu baƙi ma ba mu sani ba. Yau to yanzu dan mun zo mun yi wani kwali na duniya, mu ba mu yadda ba, har yanzu dai shine malamin mu, shi wannan asalin malamin nan. To indai kana son albarka, to haka zai kamata ka hau gaskiya.
To a ƙarshe ya Alaramma, kafin mu karkare, tambayan ƙarshe. Akwai wasu alkhairai da albarka da aka samu a wannan karantarwa da za a ƙara gode ma Allah subhanahu wataala?
To alhamdulillah, gaskiya akwai albarka da yawa. Daga ciki kaga farko dai tana ɓangaren Ƙur'ani, shi abubuwan da aka samu a musabaka, gidan da nake ciki ma a yanzu tun a lokacin da siye shi, yau shekara 28.
Allahu Akbar.
Kuma zai da ta kai na mallaki gidaje guda uku duk ta ɓangaren Alƙur'ani.
Ya salam.
Sannan duk wayannan wuraren da na je a daraja Alƙur'ani ne. Misali yanzu ne maka maganar yanzu karatu a Ingila. Miliyan 50 ga postgraduate students a kuɗin Najeriya a yanzu, wato sai ya yi da gaske za ta ishe shi. A daidai wancan lokaci duk wata ana ba mu fan 700 da wajen 80, fan 780 a kuɗin Najeriya a yanzu, wato ya kai miliyan 1,800,000. To wannan kuma duk wata za a baka. Duk wata ana bani kuɗin da ya kai wannan. Ka gane, a duk wata, a daidai lokacin da na sauka aka bani irin wannan kuɗin sau biyu, wannan ka sai laptop, wannan kuma ka je ka kai settling, kuma duk wata za a saka maka wannan. Kuma bai san babanka ba, bai san babanka ba, bai san gidanku ba. Kuma ka sauka a airport, bature da sunanka a hannunsa yana jiranka. Wannan daraja ce ta Alƙur'ani. Na sauka a airport na Amsterdam, na hau jirgi KLM, wanda jirgi ne sai isassu ne suke shiga sa, ba kowa ina yake sauka ba, yanzu Kano ma baya zuwa. To amma a lokacin KLM za mu shiga first class mu sauka a Amsterdam, wanda gari ne wanda zaka ga kamar ma ba a duniya kake ba. Daga lokacin kuma mu hau wani jirgi zuwa Manchester, a minti 40 ka sauka a cikin Turawa. Kuma komai akwai mai kula da kai har ka je ka kwanta a gida, sannan zai ƙyale ka. Wannan da albarka ce ta Alƙur'ani, sannan da girmamawa za ka samu da albarkacin karantarwa. Duk inda ka shiga, duk inda ka shiga sai ka haɗu da ɗalibanka. Ɓangaren 'yan sanda ne, ɓangaren soja ne, ɓangaren immigration ne. Duk in ka je kana neman wani abu sai ka ga wata alfarma wacce akwai ɗalibinka a dalilin wata karantarwa da kai masa ta shekaru, sai ka tsince shi a wurin da baka sani ba. Saboda haka gaskiya wannan duk alkhairai ne, kuma ana ci gaba da samun su, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da buɗe mana su.
Allahumma amin, amin. Allah Ubangiji ya saka da alheri. A duka duka alarma ina ga a nan za mu karkare shirinmu. Godiya da jinjina ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan shiri mai albarka. A madadin babban bakon namu na wannan shiri mai albarka, Alaramma Podcast, Dr. Gwani Ibrahim Ilyas, wanda shine shugaban Ubayyu bin Ka'ab Islamic Foundation da kuma Itqan Online Islamic Academy, shugaba da kuma wanda ya assasa. Allah muke roƙo ya saka da alkhairi ya kuma ƙara lulluɓe rayuwarsa da namu masu kallo da sauraro da albarkan Alƙur'ani. Allahumma amin. Babu abin da ya rage sai ƙara muku godiya ga waɗanda suka taya mu kawo muku wannan shiri mai albarka. Kama daga farko wa Dr. Sani Musa Magawata, Da Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai Dr. Habib Tijjani Tahir, sai injiniyan da ke kula da shirin Ammar Muhammad Suleiman da 'yan tawagansa gabaki ɗaya. Kafin nan nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu da bibiyan mu a channel ɗinmu na YouTube AD Plus Hausa. Sannan za ku iya sauraron mu a manhajojin sauraron sauti na Apple Podcast da kuma Spotify Podcast. Sannan za ku iya kallon mu da bibiyan mu a dandali ko kafafen sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, WhatsApp da sauran wanda suka yi kama da su, har da su Telegram. Sannan kuma kamar da kuke kallon mu, za ku ci gaba da bibiya kuma ku kalla a tashar Africa TV 3, kuma ku saurare mu a Salam Africa Radio. Sannan kar ku manta, da zarar kun kai ziyara irin waɗannan shafukan, ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe saboda kallon sabbin shirye-shirye na Alaramma Podcast da kuma sauran shirye-shirye a wannan bigire insha Allahu. Ni da na gabatar a madadin babban bakon namu ni Usman Muhammad Alhassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan shiri mai albarka na Alaramma Podcast. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, Allah ya saka da alheri. Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah ya saka da alheri.